الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 6 ga watan 5 shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 20 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida, inda za mu tashi wato makama ta 15, karatu na 18. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, Allah ka sanya wannan aiki ya zama sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Al-maqamatul khamisata asharata al-faradiyya, makama ta 15 ya jingina ta zuwa ga gado, saboda wata mas'ala ta gado da aka walwale ciki mai wuyar sha'ani, sai jingina makamar zuwa ga wannan mas'alat. Ya ce akhbar al-Haris ibn Hammam, Harisu dan Hammam ya ba da labari. Kala ya ce a riƙitu za ta lailatin halikatil jilbabi. A riƙitu na yi ƙwahino, na hana ido kwana, za ta lailatin ma'abuciya wata dare, halikatil jilbabi, wadda yake tana da tsananin baƙin mayafinta, wannan mai bege ɗore da aka kora anil babi daga ƙofar masoya. Idan wanda ke son abin da yake so ya zo aka walakanta shi aka kore, to in ya je ba zai yi kwana ba. To rashin kwanan da ni ya fi nashi. Wamuniya kuma aka jarrabe shi bisaddi da kangewar al'ahbabi masoya, ya zo su korai. Duka dai kusan ma'ana guda, an korai daga ƙofa. Wayujilna, sannan suna shawagantar da jewayar da wahami wahami na fil wasawisi cikin ɗarshe ɗarshen zuci. Ga ruwa sannan ga damuwa, don hakan ga kaga kai ɗai kuma cikin ɗaki ana ta ci da ana tsawatu, za ka je akwai tsoro da damuwa. To ni gurace a azurta ni mai firar dare daga cikin masu falala, liyu ƙasira, domin ya ɗan gajarta ɗula tsawon lailati dare na allaila'i mai tsananin duhu. Faman qadat munyati, wannan gurin nawa bai kace ba, ina cikin wannan. Wala agmadtu, ban runce muqlati kwarhin ijiyata ba, hatta ƙara albaba ƙari'un, sai ga mai kwankwasa kawai ya kwankwasa ƙofa. Lahu sautun khashi'un, sauti wanda a ƙasa ƙasa, murya mai taushi ta tabbata lahu gare shi. Fa qultu, sai ni ce fi nafsi cikin rayuwata, la'alla garsa tamanni qad asmara, yakan yi da shin guri ya fitar da 'ya'yan itace. Wai wannan abin da na ɗarsa cikin rayuwata na azurta na abokin hira, to har an dace. Walailal habbi, kuma lalle dare na rabo kad a kamara ya yi tsananin haske, wata ya fito, mai jinjirin wata ya bayyana. Duk dai kusan ma'ana guda ta, yana nufin dai abin da yake guri cikin rayuwa tai to an dace. Fana habtu, sai ni zabura ilaihi zuwa ga wanda ya kwankwasa ƙofa, ajilana ina mai gaggawa. Wa qultu, sai ni ce mani dari qul'an, wane ne a dan abki wannan lokaci, wa zai zuwa cikin tsakiyar dare ga duhu ga ruwa? Faƙala gharibun ajannahu al-layl wa ghashiyahu as-sayl wa yabtaghi al-iwa ala ghayr wa idha ashara qaddama as-sayr. Faƙala ya ce gharibun, baƙona, ban buɗe ƙofa ba, yana ƙwanƙwasa ni ce wani na mani ɗari ƙul'an. Sai ya ce to gharibun, ana garibun, wa hasfu ma yu'lamu ja'izun. Don haka garibun baƙona wanda allailu dare a jannahu, wato ya lulluɓe shi, bai da sutura in ba dare ba, don haka yana neman mahauka. Sannan wa ghashiyahu sailu, wato ambaliya ruwa sun zai ke mai ta ko ina sun koro shi. Wa yabtagil iwa, a don haka yana neman a tara shi masauki a ɗanyi fakin ɗini la ghairu bai da komai ba shi ba, kuma kada a ce abinci yaka nema. Wa idza ashara, kuma da ya shiga lokacin jijjihi ba sai sohiya ta wayi ba, qaddama sayra zai gabatar da tafiya ta zai. Qala ya ce falamma dalla shu'a'uhu ala shamsihi, lokacin da miyan rana ta yi shiris akan rana ta wannan mutum wanga zancen nashi ya gwada in an zauna da shi akwai hikima, da cewa gharibun ajannahu al-layl, sannan wa ghashiyahu as-sayl wa yabtagil iwa ala ghayr wa idha ashara qaddama as-sayr. Kaga akwai hikima cikin zance ne, saja'i saja'i gashi nan. Don hakan ga wannan ma'unwanuhu bi sirri dirsihi, dan abin da ake rubutawa saman kwali wanda ke dilala da abin da a cikin kwalin.
Shine unwan wanda ake kafawa da kaga kwalin abu za a za wannan sunan sama ne. In mai kyau na kana iya ganowa, adadi ne zaka iya ganowa. To wannan unwani nashi ya sanat bisa ga haƙiƙanin abin da a cikin buhunai, wato abin da a cikin zuciya te kenan, yana dilala zuwa ga wato wannan mutumin cewa mallami na. Alimtu, sai ni san anna musamaratahu, fi raddar da wannan gulmun ribata, wa musaharatahu, kuma hana ido kwana, ka hana idon ka kwana, kai mu'amalar rashin kwana da wannan nu'amun ni'imata, shine as-sihar, fi'ili ne sahara, amma ana mai musaharatan ko siharan, samara simaran aw musamaratan, li fa'ala ja'al fi'alan aw mufa'alatan. Fa fatahtu, sai ni buɗe albaba koha, bibtisamin, da murmushi. Wa qultu dukhuluha bi salam, nace shigo, ko shigo amma tare da aminci, tare da sallama. Fa dakhala shakhsun, sai ga tsoho mutum ya shigo, qadha nadaharu sa'adatahu, zamani ya karkatar da goron mashi mai wai har ya fara doro. Wa ballala alqatru burdatahu, ruwan sama sun damsa sadda bargonai, kaga ya jike. Fa hayya, sai ya gaisuwa bi lisanin, da halshi adbin katsau mai kama da takobi, wa bayanin, da bayani azbin mai daɗi, azbun furatun. Thumma shakara, sannan ya gode ala talbiyati, akan karɓa ma sautihi sauti ne, sannan ya maraba ya gode min da cewa na saurare shi kuma na bashi damar ya shigo. Wa tazara, kuma ya yanke uzuri mina duruki, daga abko wadda ya fi gairu waqti, ba lokacin abke ba, bai dace a ce ya shigo cikin dare ba, don haka don Allah ya mai uzuri, ruwana da duhu. Fada naituhu, sai ni kusace shi, in ji shi Alharis ibn Hammam, bil misbahi, da hitila, almuttaqi, da mai tsananin haske ne, mai full light. Wa ta'ammaltuhu, sai ni luro shi ta'ammula, irin lurar almuntaqadi, abin bincike. Idan aka baka kuɗi kana son ka gane jabuna ko ba jabu, ka san ba ƙaramin kallo za ka yi musu ba. Ko kuma irin lura almuntaqid, shi mai binciken da kai ne. Fa alfaituhu, sai ni same shaykhana Aba Zaidin bila raibin, lalle Abu Zaidin na babu kokonto, wala rajmi gaibin, ba lalabe cikin duhu ba ko. Fa ahlaltuhu, sai ni saukar da shi mahalla man azfarani, irin bagirin wanda yake ya ribatar da ni, bi quswa, da mafi nisan addalabi abin bida, wani kalani, irin matsayin wanda yake ya ciratar da ni, min waqazi, daga suka ta alkurabi, bakan ciki, kuna su kenan, ila rauhi, zuwa ga wato nishadi da farin cikin addarabi, farin ciki, wato ni'ima kenan. La tai asu min rauhillah, jin kai na farin ciki. Summa akhadha, sannan ya shiga, yashku, yana kai ƙara al'aina, gajiya, yana kiran ai abubuwa babu daɗi, na wahala, na wahala, na yi Allah ya taimake ni da ni faɗo gidan ga. Wa akhadhtu, ni ko ni shiga fi kaifa wa aina, ƙaƙa iyali, ƙaƙa mutane, kuma da ina kake. Shi yana kai ƙara al'aina, gajiya, ni ko ina kai ina tambaya te fi kaifa wa aina, kaga al'ainu da aina. Faqala abli'ni riqi, ya kamata ka ɗan dakata min haka nan, ka haɗe min miyona, wai miyonka, ka bani damar in ɗan yi shiru. Sai a ce abli'ni riqi, haɗe mini miyona, amma ma'ana ka haɗar da ni miyauna, wato ka sa ni in kame kenan, in bar ɗumi. Shi ko ba zai yi in kame ba sai in kai shiru. Faqad at'abani dariqi, hanya ta ta wahalar da ni. Fa dhanantu, sai ni zace shi mustabdinan, yana mai bugun ciki na lissa gabe don yunwa, yana dan abin ga kamar alamun yana son dai in kama abinci. Mutakasilan, yana mai jawo kasala na lihaza sauyi, saboda yunwar da yake ji. Fa ahdartu, sai na halarto mai ma yahduru, ma yuhdaru, abin da ake halartuwa, lidhaifi, ga bako, almufaji, wanda ya abko. Ka san kingina zai samu ko no an canye. Fil laili, cikin kuma irin dare, addaji, mai tsananin duhu. Fan qabada, sai ya takura, in qibada, irin takura almuhtashimi, mai jin kunya. Wa a'rada, ya kauda kai, i'rada, irin kauda kan albashimi, mai gamba wanda yake ya koshi har ya fara gyashi, bai so kenan. Fa su'tu zannan, sai ni munana amma haga zato gare shi, bimtina'ihi, ta hanyar hannuwatai. Wa ahfadhani hu'ulu diba'ihi, canzawar ɗabi'u nai sai sun ka bakanta min rai, saboda wanda ka bi da aka mai ma abinci yau shi aka mai ce bai ci, sai ya ji damuwar wannan. Hatta kittu, sai da ni kusata, uglizu, in kausasa, fil kalami, ga magana, lahu, gare shi, wa alsa'uhu, in ɗanɗashe shi, bihumati, wato da dahi na almalami, zargi, alhuma na masassara, alhuma dahi, bihumatil malami. Fatabayyana, sai ya luro ma khamara khadiri, abin da ya ɗarsa ya garwaya da wato zuciyata, tunanina, min lamahati, daga kyabci kyabci naziri, kallona.
Sai ya luro haƙiƙanin abin da a cikin raina, kamar dai ina son in yi wata magana game da shi. Faƙala, sai ya ce: ya da'ifa siqati, ya mai raunin aminci, bi ahli miqati, kuma ga waɗanda yake ma'abuta soyayya, ni masoyinka nake. Addi amma akhadartahu balaka, ka kauda kai daga abin da ka ɗarsa ma zuciyarka. Wastami' ilayya la abalaka, kai saurari zuwa gare ni, kada ba tare da an kula da kai ba, wato ba an shagalta shi gaba, suna cewa la abalak. Fa qultu, sai ni ce: hati, to ingu kai kawo mini. Fa in wa idza qultu hati nawilini tamayalat alayya hadim al-kashri al-mukhalkhali. Ya akhattur hati, to zo min da abin da zaka zo mini, ya kai ma'abuci ƙaryace ƙaryace. Fa qala: alam anni bittul bari hata halifa iflasin. Yace to ga labarin da zan fara baka Harisu, ka san da sani na kwana jiya gabanin yau kenan, don yau cikin darenta ta yi zuwan nan ƙofar. To jiya na kwana halifa iflasin, ina ma'abuci rashi, wani jiya waswasin, kuma wanda ke asiri amma da tunanuka cikin zuciya tai. Falan ma qadal lailu, lokacin da daren na ya kare, nahbahu, buƙata tai, wa ghawwara subhu, sahiya tannoci, shuhubahu, wato taurari ne, hasken sahiya, saboda da sahiya ta waye zaka bar ganin taurari gaba ɗaya za su wuce, don hasken rana na batar da su, shine ya kwahe su. Gadautu, sai ni sauko, kaga wagga wayuwar garin kenan da daren ta shi ko yunuyu inda kake. Sai ni yi sauko waƙatal ishraqi, lokacin hasken rana, ila ba'dul aswaqi, zuwa ga sashen kasuwanni, mutasaddiyan, ina mai gittawa, neman gittawa, lisaidin, ga farauta, yasnahu, da ziyuwa jihar dama in harauce, aw hurrin, ko wani da, yasmahu, da zai baiwa. Fala haztu, sai ni cinkaye, ni ga tamran, dabino, biha, cikin kasuwan nan, qad hasuna tasfifuhu, jeran tashi yayi kyau, sannan masifuhu, bazara te a hasana, ya kyautatar, ilaihi, zuwa gare shi. Fa jama'a, ya tara, safa'a, hasken arrahiqi, giya, wa qunu, da jan al'aqiqi, gaci mai zashawa, ala tahqiqi, bisa ga tabbas dabino na yayi jajir zashawa, kuma ga an jera shi. Wa qubalatahu li ba'un, daƙashi wanda yake karbaraza ya bayyana, kal ibrizi, da kassan zinari, to ya qubalatahu yana daura da shi, ga daƙashi ga dabino al-asfar wanda yake ɗoruwa ɗoruwa zashawa. Wanjala, ya bayyana, fil launi, cikin launi, al-muzaffar, wanda az-za'far mai jajajaja amma tare da ɗoruwa ɗoruwa ciki ne shi daƙashin. Kaga nonon akuya na kenan an kai shi da shi mai kyau, sabon ɗiba, yana tare da mai ne. Fa huwa yusni, daƙashin nan yana yabo, ala ɗahihi, bisa ga waɗanda suka dafa shi, wanda ya dafa shi ya dahuwa, bilisanis, da halshin tana hihi, tuƙewa ta wajen kyawu. Wa yusawwibu, kuma yana daidaita cewa ra'ayin mushtarihi, wanda zai sayi, yana cewa lalle ka zo da sawaba, wanda zai sayan wannan bai yi hasara ba, ya san abin ƙwarai. Walau na qad habbatal qalbi, ko da ku ya miƙa ƙwayar zuciya ta fihi gare shi, da abin zuciyarka ka ɗauka ka bayar, ba abin da zuciyar ke so ba, kuɗi, to ko zuciyar kan miƙa ba a zargin ka. Don hakan ga ashahwatu, kwaɗayi bi, wato ashahwatu shawa, fa asaratni, sai ta ɗaure ni, bi ashdani hada ya gwanta. Idan rayuwa ta ga abin da take so, to kana iya ganin mutum ya yi fakin wurin na ya tsaya yana ta kallo, to wannan kwaɗayin kamar ya ɗaure ka wurin. Al'aimatu, kwaɗayi na ƙurasa, wa aslamatni, sai ta miƙa ni, ila sultani ha, bisa ga jagorancin ta da rinjanta, rinjayenta, an dai mallake ni, shawa ta rinjaye ni. Fa baqitu, dole sai ni wanzu a haira mahi ɗimuwa, min dabbin, daga damo. Ka san iyaka abin ga in ya hita dole na sai ya aza alama bakin rami ne, don in ya dawo bai gane gida. Wa azhala, ko mahi shagala, min sabbin, daga mai bege. In mai so na ya shagala to sai an kamo shi, wata ma ana iya rasa shi in ya rasa abin da yake so din, hankali ne bai dawo gare shi. Don shi ce: ya la'imi fil hawal uzuri ma'aziratan minni ilayka walau an sabta lam talumi. To shine ya ce la wujida, babu dai ko sisi, shine arziki, wadata, yusiluni, da ke sadar da ni, ila nailil muradi, zuwa ga samun sayan dakashin gada da bino, walazzati, kuma da samun daɗin al'izdiradi, haɗi abin gada nake so. Kana ganin wata ran an gasa nama yana ta walƙiya, sai dai miyau su kama ta abin ga, sai ka bi ka wuce. Wala qadama, babu gaban kafa, yuda wi'uni, da ke min da'a, ala zahabi, akan tafiya zuwa sayi ne, ma'ahurqati, tare da kunkun al-iltihabi, haɓaka ta zuci, haɓakar wauta cikin zuciyata. Lakin sai dai alƙaramu, kwaɗayi, wasauratuhu, da tartsatsi nai, tusushi nai, hadani, sun gargada ni, wasa gabu, da kuma yunwa, wa fauratuhu, da kunkunata, ala an antaji'a, na dai wancan abin da yake nufi.
Wancan dakashin da dabinon. Ala an antaji'a, in yi kiwon kulla ardin, kowace ƙasa. Wa aqatani aminal wirdi bi bardin, kuma lalle zan wadatu bi bardin, ko da in kaɗan ne ruwa, minal wurdi, daga matuzgi. Ni dai in samu abin da kai ko da a ci abin in lasa, in samu abin da zan iya sayan ko kaɗan ne na. Falam azal, amma ban gushe ba, sahabata zalika nahari, sabahata isa ko sahabata ko zalikan nahari, wato wayuwar garin hasken wannan yinin. Lallai shi abin gane yasa abin ga wannan hasken yake nufi, sai kalmar sahaba kamar girgizanya. Ban gushe ba hasken wannan yinin gaba ɗaya nai, duk yinin yana nufin yinin yau. Udili, ina sakin dalwi gugata, ilal anhari, cikin ƙoramu, amma wahiya la tarji'u bi billatin, ba ta dawa da ko damshi. Duk harkar da zan kulla inda zan samu wani abu sai da kulla don in samu wani abu in je in sau da kashi da dabino, amma ban samu ko sisi ba. Wala tajlubu, ba ta jawo naqa'a, abin da ke natsar da gullatin kishirwa. Ila an sagati shamsu, har rana ita ta faɗi, ta karkata lil gurubi, zuwa ga faɗuwa. Wa da'ufatin nafsu, rayuwa ta yi rauni, min lugubi, saboda wahala. Faruhutu, dole sai ni koma gida, raha ya ruhu bika bidin da anta, zuciya yake nufi, harra mai kunkuna. Wan sanaitu, ni karkata, uqaddimu rijlan, ina gabatar da kafa, wa akhiru, ina jirkintar da ukhra ta daban. Wa bainama ana as'a wa aqudu, wa bainama ana nan cikin wannan ni din ga as'a, ina tafiya, wa aqudu, ina zaunawa, wa ahubbu, ina kadawa, wa arkudu, ina kwantawa. Habbatin rihu can lazimi na na gidan fa'ila na fa'ala, amma kuma dai abin da an ka jiyo gare shi wato dhamma don shi ake yi mai. Wadmu manna ma'al luzumi fi murur bihi wa jalla mislu jala habbat. Wannan shine habbatin rihu, don shi ya ce a hubbu, bai ce a hibbu ba. Yace wa ahubbu, ina kadawa yadda ka san kadawar iska, wa arkudu, kuma ina natsuwa, shine rakada yarkudu. Iz qabalani, sai dai shehun wani tsoho ya ta'awwahu, wanda ke nishi a hata irin nishin asakala na mace mai wabiya na ajiyar zuciya. Qabalani, sai huskanto ne. Ana cikin haka ina maganar dai kai in yafe ko kada in yafe, as'a wa aqudu ahubbu wa arkudu, sai ga tsoho ya huskanto ne na ajiyar zuciya. Wa ainahu, idanu ne guda biyu, ta hamulani, suna tsiyaya da hawaye. Fama shagala ni ma ana fihi min da'i zibi, ba abin ma ana fihi, abin da nake ciki ne, min da'i, na rashin lahi, azibi, kura yunwa yake nufi. Fama shagala ni, bai shagaltar da ni ba. Wal khawada, yufintar zuciya, almuzib, rashin lahiya kenan, damuwa, almuzib, mai sa rama, almuzibi, mai sanya rama ko mai narkarwa. To bai hane ne ba an ta'aɗi mudakhalatihi, daga miƙeƙeniya ga binciken shigaggen al'amari ne. Dole ina son wai mi a hakikanin tsohon ga misa shi kuka, tun daga ya can yana cikin yunwa, kuma ga kwaɗayin da yake da shi na wancan da ƙashin. Amma duk wannan abin bai hana shi daga zozayya da ya zance ceniya da wannan tsofon ba, wadda ma'i da yin kwaɗayi fi mukhatalatihi, ga zambata tai. Duk kukan da tsohon can kai, Abu Zai da ya ce wallahi bai hana mai in yi kyakyata da zan zambata tai ba. Fa qultu lahu, sai ni ce gare shi, ya haza, ya kai wannan tsoho, inna libuka'ika sirran wa wara'a taharruqika la sharran. Inna sirran, lalle asiri ya tabbata, libuka'ika, ga wanga kuka naka, sannan la sharran, wallahi wani irin sharri ya tabbata, wara a bayan taharruqika, kunkunaka, akwai abin da kake nufi. Don haka fa adli'ini, kalayin kayar da ni, ala buraha ika, bisa ga musiba ka tsananci tsanancenka bisa hakuka. Wattakhizni, ka riƙe ni, min nusaha ika, cikin masu yi ma nasiha. Fa innaka, haqiqa kai, satajidu minni dibban asiya, satajidu, zaka samu dibban, likita, asiyan, wanda an mai magani, wato mai taimaka maka, minni, shine ni. Satajidu dibban asiyan wa huwa minni, min bayaniya taba'id wa bayyin wa btada fil amkina bi min wa qad ta'ti li bad'il azmina, shine ni. Aw aunan, zaka samu wato mai taimako, mu'asiyan, mai taimakawa, asiyan, mai yin magani, mu'asiyan, mai taimakawa, ɗibban sai zan asiyan. Faƙala, ya ce wallahi ma ta'awuhi min aishin fata, ajiyar zuciyata da nishin ga da kaga ina yi da kakarin gade da duk abin ga da ka jiya yana tashi ga zuciyata, to wallahi bai zamo min aishin saboda wata rayuwa fata da ta kuce ba, mutuwa an kai min ba, wala min dahari niftata, ko ba dun wani zamani wanda ya bulguce wani abu da gare ni bai halaka ni ya min zamba. Ballin qiradul ilmi, abin da nika wa kuka ilimi ya kare, wa durusihi, kuma ya shahi gaba ɗaya an bar karatu, wa ufuli aqmarihi, sannan duk watannin ilimi, gaggan mallaman nan, wa shumusihi, da manya manyan mallamai masu kama da maza da masu kama da mata, to dukkanin su sun noce.
Yadda ka san wata ya shige, duk sun shige. Qultu, sai Abu Zaidin ya ce, Harisu na yaka ba labari ba, ya ce sai ni ce kai Alharisu ibn Hammam, ni ce matsohon nan, wa ayyu hadisatin najamat, eh, wace mas'ala ta tabbayyana, wace musiba ta cikin ilimi waqi'a wadda tabbayyana, wa qadiyatin, wace qadiyya ta ista'jamat tabbebanta an kasa da ita? Faɗa min mas'alar da an ka kasa. Balanta daga cewa ilimi ya ƙare, mallamai babu su, babu su. A zo da qadiyya a gani in ba mu bayyana ta ba. Hatta hajat lakal asafa, hatta motsar da bakin ciki gare ka, ala faqadi man salafa, bisa ga rashin marigaya. Ai bai dace ai kukan marigaya don babu ilimi, sai dai ai kukan marigaya don babu su, in ji Abu Zaidin. Fa abraza, sai tsohon na ya bayyanar da ruqatan, takarda, min kummihi, daga hannun riga ta, wa aqsama bi abihi wa ummihi, ya rantsuwa da ubangijin uba ne da uwa tai, Allah kenan. Laqad anzalaha, wallahi ya saukar da takardar gabi a alamil madaris, ga duk manya manyan duwar watsu malamai na makarantun ne. Famam tazu, wallahi ba su rabe ba, anil alami, daga waton zanunnuka na hanya da ake yi, irin symbol symbol, amma addawari su waɗanda sun shahi ba ka gane abin da suka karanta suwa. Duk mallamin da an haka ma bai da bambanci da gogaggen symbol, gama ilimi ne ya kare kenan. Wastan daka ya ce kuma wallahi ya biɗi hurucin ahabara, manya-manyan malamai na almahabiri, taddawa taddawa, rubuce rubuce, lahaga wannan waton takardat, amma fa khari su duka sun bibanta, wala kharasa ma ba ko bibanta sukanil makabiri, wai fiye da bibantan ma'abuta zaman kaburbura. Ka ko gawa babu wanda hita zama shiru. To su mallaman nan ba su da bambanci da su, kuma kawaicinsu da bibanta su ta mahita waɗanda a cikin makabarta. Fa qultu, ni ce arini ha, gwada min ita. Abu Zaid ya ce dan gwada min ita. Fala alli yakan yi uguni dan tabuka wani abu fiha cikin ta. Fa qala, ya ce ma ab'atta fil marami, ai baka nisan tasowa ba cikin abin bida. Fa rubba ramyatin min ghairi ramin, zayyo ake iya samun halbi ba daga mahalbi ba. Yakan yi kila waɗancan ba su ce ba kai kai nasara, amma sun mana wala ni ha, sai miƙo min takardat kai Harisu. Fa izal maktubu fiha, sai ga abin da an rubuta cikin ta: ayyuhal alimul faqihul allazi fa qazaka an fama lahu min shabihi, aftina fi qadiyatin hada anha kullu qadin wa hara kullu faqihi, rajulun mata an akhin muslimin hur rintaqiyyin min ummihi wa abihi, wa lahu zawjatun laha ayyuhal hib ru'akhun khalisun bila tamwihi, fahawat fardaha wa haza akhuha ma tabaqa bil irsi duna akhihi, fashfina bil jawabi amma sa'alna fa huwa nassu la khulfa yujadu fihi. Yace ga takarda abin da a tambayar da na yi, kuma na gane su ba su da bambanci da shafahin rubutu. Ayyuhal alimu, ya kai wannan cikakken mallami, alfaqihu, masani huru'a, allazi faqa, wanda yake ya tsere matsara ne, zaka an ga kan basira, min shabihin, wanda attamka ma bai zama lahu gare shi. Aftina, ka yi muna fatawa, fi qadiyatin, ga wata qadiyya ta faru, kullu qadin, ko wani alƙali, hada, ya bauɗe, an hada gare ta, kuma kullu faqihin, dukkani masani fiqihu, hara, ya ɗimauci. Rajulun, mutum na, mata, Allah ya wace kayan mutum, an akhin, sai ya bar dan uwa nai, muslimin, musulmi, shaƙiƙi ne fa, hurrin kuma ɗa ba bawa ba, taqiyin, mai tsoron Allah. Wannan babu bai da abin ga yake da suna, babu mafhumi ga taqiyin ko bai da taqawa, in dai musulmin na yana gado. Don haka min ummihi wa abihi, uwarsu guda ubansu guda, da Allah ya mai cikawa shi kadai garai, walahu zaujatun, kuma yana da mata amma ba ta da ɗa. Laha ayyuhal hibru akhun khalisun, tana da ɗan uwa farantacce, wasu guda da shi, bila tamwihi, babu magudi. Fahawat fardaha, sai ta kama farillata. Me za ta gado? Tana da rubu'inta ko? Rubu'i gare ta ko? Fahawat fardaha, sai ta ɗauki rubu'inta. Kaga abin da ya rage na asibina, dan uwa ne shaƙiƙi ko? To shi za a ba ko? To wa haza akuka, dan uwan can nata kuma da suke uwa guda, sai ya tara mata baka abin gada ya saura bil irsi, ta hanyar gado, duna akhihi, kuma bayan dan uwa ne. An ka ba dan uwanta, ta gadi rubu'inta, dan uwa ya kwashe saura, shi ko ya tashi zero. Fashfina, ka warkar da mu, bil jawabi, da amsa, amma sa'alna, daga abin da mun ka tambaya. Fa huwa nassun, wanga nassi na haka Allah ya ce ayi, la khulfa, babu saɓani, yujaru fihi, da za a samu cikin wannan. Falamma qara'atu shi'raha, lokacin da na karanta waƙar waɗannan baituka, wala mahatu nilluro sirraha, asirin da a ciki, qultu lahu, sai nace gare shi: alal khabiri biha saqadata.
Ka haɗo bisa ga masani ga wannan matsala. Sannan haɗaɗta ka surmuyo inda ibn gun ɗan bajdatiha masaninta, ka horma ɗan masani. Illa anni mutarimul ahsha'i, sai dai ina kunkuna kayan ciki na yunwa kaji. Mudarrun kuma wanda yan matsuna ilal asha'i zuwa kalaci dare yayi. Fa akrim maswaya, ka girmamar da masauki na. Sun mastamti sun mastami, sannan ka saurari fatawa ya fatawata. Lalle da an ban abinci ni ci ni koshi, to shikenan yanzu ina baka ansa wannan. Faqala, sai ya ce laqad ansafta, lalle kai adalci fil ishtira daga sanya sharadin ga da kai. Wa tajafaita, kuma ka nisanci, ka nisanta anil ishtidadi daga husatarwa, ka motsar da hitina. Saboda da ka sanya sharaɗi kada ka bada ansa daga baya ka ce kaza in kiya, amma yanzu kaga babu wata fitina. Fasir ma'i, ka kasance tare da ni ila marba'i zuwa ga gidana. Litazfara, domin ka ribanta bima tabtagi da abin da kake nema. Wa tanqaliba, kuma ka koma dawowa ka tafiyar ka inda zaka je kama yan bagi kamar yadda ya kamata. Qala, yace fasahabtu, sai ni abuce shi ila zarahu zuwa ga farfajiya tai, kama hakama Allah, don Allah ya shiryo haka, ko kuma gwargwadon yadda Allah ya shiryo, tafiya dai a hankali da ni da tsoho. Fa adkhalani, ya shigar da ni baitan daki, ahraja mahi kukunci min tabuti daga akwati, wa auhana mahi rauni min baitil ankabuti daga gidan gizo gizo. Sun ce wa auhana min baitil ankabuti, ya dan zai mai rauni irin raunin gidan gizo gizo, saboda ba a ƙetar misalin Allah, don Allah ya ce wa inna auhanal buyuti la baitul ankabuti, don haka ba za a samu wani gida mahi rauni daga gidan nan ba, ne dole na. Don hakan ga wa auhana min baitil ankabuti, mai rauni dai irin raunin gidan gizo gizo. Illa annahu jabara diqa rabbihi, sai dai ya daura kukuncin gidanai bi tausi'ati, ba gidan wai a ƙato ba, a'a, saboda yalwar zar'ihi ƙirji nai. Ko da gida ɗan ƙarami na, in mai gidan karimi na babu komi, babu damuwa. Shi ko komi yalwar gida, in mai gidan ba karimi na ba, sai ka gane shi matsace ne, da ka tsaya ma ɗan sanda na kurarka. Yanzu kana abin ga gudu za ka yi, ba ga wurin tsayi ba ai. To don shi abin ga, to shi na don hakan ga yalwar ƙirji. الدار ليست بالبناء جميلة، إن الديار جميلة بذويها، قد يعشق الإنسان أسوأ بقعة ويزورها من أجل شخص فيها. Don hakan ga gida wanda a cikin gida shine ake bi, ba gidan ba. Fa hakkamani, sai ya bani jagoranci, ya sanya ni alƙali. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimunaka, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Sai ya sanya ni alƙali, shine hakkama, hakkamtu. Fa hakkamani, ya sanya ni hukunci fil qira cikin garar da ya kawo, madayibi da dada dan ma yushtara abin da ake sauwa. Yace dumi nake so kuma. Fa qultu, nace to uridu azhara kibin, ina son mafi ban shawar mahayi, ala ashha, kuma bisa ga mafi ban shawar markubin abin hawa, wa a nau'in abinci ne faɗa. Wa anfa'a sahibin, ina son mahi amfanin aboki, ma a darre tare da mahi cutarwar mashubin abin abutaka. Fa afkar, sai dan tsaya tunani sa'atan dan lokaci dawilata mai tsawo. Sun makala ya ce la'allaka ta'ani binta nukhailatin, amma dai ina son diyar dabino kaka sogo, yana nan attamru dabino wai shine binta nukhaila, binta nakhlin kenan. Ma'alibai tare da dakashin sukhailatin burguma ko ka san ko da shi a cikin rai ne. No haka da cewa mi nika so wanda za a zuwa kasuwa a shiƙa sau, sai ni ce dakashi da dabino. To shine fa qultu, sai ni ce mai iyyahu ma anaitu, ai su banda wani su wallahi nika nuhi. Ka shine amfanin taqdimin maf'uli. Anaituhuma, sai ce iyyahuma anaitu, iyyaka na'budu, iri irin wannan kenan. Iyyahuma su kadai, banda wani su anaitu nake nufi wallahi. Azhara kibin ala ashha markubin wa anfa'a sahibin ma adarri mashubin. Can farko dabino, saboda ɗiyan dabino suna can saman uwar gijiyar iccen su, suna can tare. Shi ko daƙashi ana azo shi saman hwaihwai, ko kuma abin sai an an sa cikin tanda, ai kaga an abin gane mi yake da suna, an gasa shi an ƙona shi. To shi na yace wali ajlihi ma, kuma wallahi saboda su kadai ta annaitu duk wahalar da ni ta shi Hassan. Fana haɗa, sai ya zabura nashi'an a guje, ya zabura, shine musri'an yana mai gashi amma nan nashidan. Sun marabada, sai ga ya dai ya koma tahuwa ya gurhana mustashidan, yana husaci don ya gashi kuɗi ne. Wa qala, yace i'lam aslahaka Allah, irin su afaka Allah, su akramaka Allah na. To ka sani fa aslahaka Allah, Allah shi gyara halinka. Anna sirqa, gaskiya da ka gani, nabahatun daraja ta faɗa kakkar daraja kuma shine nabihun nabaha. Wal kaziba, ƙarya, ahatun aibina.
Fala yahmilannaka alju'u, kada yunwa, allazi huwa shi'arul anbiya, wanda shajibi na annabawa, wa hilyatu qawar al-awliya, masoyan Allah na, yahmilannaka, ya ɗauke ka, ala an talhaqa, ka risku, bi mamma ga waɗanda sun kai ƙarya. Kada yunwa ta sa ƙarya, ka ce ka san an sa takardar nan baka da amsa. Wata takhallaka, ka ɗabi'antu, bil khuluqi, da ɗabi'u, allazi yujanibul imana, wanda ke gudda imani. Ƙarya tana taɓa imani. Faqad taju'ul hurratu, wallahi yana jin yunwa, wala ta'kulu bisa da ya ba ta ci abinci badan hantsocinta, ba za ta je ta yi alfasha, ta yi karuwanci ba, ba ta abinci. Wata abaddan tana kyamatar alfasha, ta je ta yi aika aika, wala widur alfashat. Don hakan ga kada yunwa ta sa kai ƙarya. In yunwa ta dame ka, faɗa min in yi ma wani abu ka wuce. Summa inni lastu laka bi zabunin, kuma ba kwastoman ka nake ba, wallahi ba wawa nake ba. Kada ka ɗauke ni gara, ka ci daƙashi da dabino ka ce baka sani ba, hita hishe su zan yi. Wala ugudi, sannan ban runciya wallahi, ala sabqati, bisa ga cinikin magabunin abin da kowa ba a kwaruwata. Wa ha ana, kuma ka halka ka jiya, ni din ga kar an zartuka, na yi maka gargaɗi qabla, tun gabanin asituru na uku, wato kariya, an yan hatika ketu tsakanin mu, kada wani ya ji mu. Sannan wayan aqida fi ma bainana alwitru, kada na uku ya zama shafa'i, mu shafa'i muke, to a samu witiri kan na uku ya shiga. Fala tulgi, kada ka yi jifa da tadabbura, lura da al'inzari, gargaɗi yana da amfani in an kai mashi. Wa hazari min al mukazabati, hazari ina ma ka shedi hattaran ka min al mukazabati, daga ƙaryaceceniya, hazari hattaraka, ka kiyaye. Fa qultu lahu, sai nace mai, inji Abu Zaid Harisu ka ba labari, nace matsohon nan, wallazi harrama aklar riba, na rance da wanda ya haramta cin riba, wa ahalla, halaltar da akla cin alliba da kashi, don shi a gaba ne alliba nan ma fi hutu bi zurin bayan huruci da ƙarya ba, na san amsarta. Wala dallai to kuma mai ma shego shego ba zurhi bi gururin ta hanyar rudi. Wa satakhburu, amma zaka san haqiqatal amri, haqiqan al'amarin nan. Wa tahmadu, kuma za ka gode yan bazla, kyautar da kai ga Allah bai da kashi wa tamr da dabino, za ka ga fa'idar su. Fa hasha, sai farin ciki, hashasha ta irin gaskiya gaskiya, farin cikin almasduki, wanda an kawa gaskiya. Wanda laka ya cira ta mugizzan, yana mai gaggawa ila suke zuwa kasuwa. Duk wanga labari fa yana ba sai kayan a ta suna don shi na ya ce kai ta kashi kuɗi ne dawo a can ya abin ga ya sheka da guru. Fa ma kana bi asra'a, ba abin da ya zama mahi jinki mahi gaggawa, min an aqbala bihi ma, sai gashi ɗai na ga ya huskanto da dakashi da dabino, ya da lahu, yana dogoniya niki niki, dakashin gaske sau da dabinon gaske mai yawa, ba ma cin mutum guda ba, saboda an sana gaba ne. Wa wajhuhu, huska ta ya kallahu, yana gimciya mina ta'abi, saboda wahala. Fa wada'ahu ma, aza dakashin nan da dabino ladayya guna, wad'a irin azawar almumtanni, mai kware, alayya akaina. Yace ga sunan cika faɗi, ba wai ka cika wata shi ba, ga sunan ba ka ce ka san ansa ba, ga da ce ma mutum ya ce cika faɗi, ka san faɗi na ko shi kai ma. Wa qala, ya ce idribil jaysha bil jayshi, kai dai bugi yaƙi da yaƙi, ta haza bil lazzatil aishi yanzu. Wa qala, ya ce min idribil jaysha bil jayshi, eh, ka bugi yaƙi da yaƙi, wai ka sa dabino ka tauna da dakashi ka game ka ci, ga laban nan ga dabino. Ta haza yanzu ka ribanta bil lazzatil aishi, da daɗin rayuwa, don daɗi gare su an game su. Sai ya ce mai ga sunan naso ma cika faɗi, haɗa sha daɗin ka. Fa hasartu, sai ni kwari, an sa'idi, daga damce na annahimi mai zuwari, sai da ta kwankwai hannuwa. Wa hamaltu, ni ɗauki wallahi, hamlata, irin ɗaukin alfili, giwa, almultahimi, mai haɗi ɗaya duk abin da ta gamu da shi akan abincin nawa. Wa huwa yalhazuni, yana ta kallo na, kama yalhazu, yana harara ta, kama yalhazul haniqu, kamar yadda wanda ya makura ke harara yan an kaɓanna mai rai. Waya waddu, yana gurin, lau akhtaniqu, ya kamata dai in sarƙe wallahi, min algai, saboda hushi, yana ganin ina cinye mai kaya. Hatta iza halqamtu, sai da dunni haɗe an nau'aini, nau'in nan guda biyu, bai raga komi ba, babu dabino babu da ƙashi. Laƙimana, wannan ziyada ta ha ta haf'ala, ziyadatu ilhaqin ake ce mata, da laƙima da halqama bi ma'anan, an ƙara wannan harafi ha don ayi ilhaqin fa'ila ɗin nan ya koma haf'ala, don a riskar sai da fa'alala. Yadda zaka cewa wato irin da haraja yudahariju daharajatan, zaka ce halqama yuhalqimu halqamatan, sai kai mai mu'amala iri guda. Muhalqimun, yadda zaka ce mudaharijun, muhalqamun, yadda zaka ce mudaharajun, mu'amala iri guda, ba za ka yi mai irin mu'amalar laƙima ba. To shine wannan ziyara da aka yi. Wagadar tuhuma, ya ce ni bar wato inda aka sawu dabinon nan da dakashin nan, asaran sawu ba da ainin, bayan haƙiƙa, bayan aini.
Aqaradtu hayratan fi idlalil bayati wa fikratan fi jawabil abyati. Ana yin haka aqaradtu, sai hankali na dawo gare ni, nin natsu kama ina magagi, hayratan saboda ɗimuwa, ciki ya cika, fi izlali cikin inwal albayati, shin kwana zan yi, ciki ya ɗoka, wa fikiratan kuma ina nan ina tuntuni, fi jawabil abyati ga jawabin baituka. Yanzu na zai tunanin an sawai bayan ya cika ciki ne. Gasan in mutum ya ci abinci ya ƙoshi wani lokaci to yana abin ga shine ma'ana aqaradtu, ma'ana sakattu, sai ni shiru, hairatan saboda ɗemuwa, fi izlalil bayati akan kwanan nan, kuma wa fi jawabil abyati, wa fikratan fi jawabil abyati. Fama labisa, bai yi jinkiri ba, an kama sai miƙe tsaye. Mutum ya baka abinci ya miƙe tsaye, ka bai son maka tashi, don da ka ce tashi tun kuɗi ka zai dole ka bada ansa. Wa ahdara, ya halartu addawa ta taddawa, wal aqlama da alqaluma. Wa qala, yace qad malla'atal jaraba, ka cika burgamin ka ko cikin ka, fa amlil jawaba, don haka yanzu faɗi ina rubuta al jawaba, jawabi kana faɗi, yi shiftar jawabi. Wa illa, idan ko ba haka ba, wallahi fata hayya, kai shiri, ligtirami ga biyan kakkarin ma akalta abin da ka ci, in nakalta, in ka hwasa ka walwale, in ka walwale biyani. Fa qultu lahu, sai ni ce gare shi, ma indi illa tahqiqu, ba abin da aguna ba tabbas ba. Faktubil jawab wa billahi tawfiq, ga ansa nan ni gam dakatar na Allah na. Qul liman yulgizul masail inni kashifun sirraha allazi tukhfihi, inna dhal mayta alladhi qaddama ash-shar wa akha wa irsihi akha irsihi ko inna dhal mayta alladhi qaddama ash-shar'u akha irsihi ala ibni abihi rajulun zawwaja ibnahu an ridahu bihamatin lahu wala garwa fihi, thumma mata ibnuhu wa qad aliqat minhu faja'at bibnin yasuru zawihi, fahuwa ibnu ibnihi bighairi mira'in wa akhu irsihi bila tamwihi, wa ibnu al-ibni as-sarihu adna ila al-jaddi wa awla birsihi min akhihi, faliza hina mata ujiba liz-zawjati sumnu at-turasi tastawfihi, wa huwa ibnu ibnihi allazi huwa fil asli akhuha min ummiha baqihi, wa takhalla al-akhu ash-shaqiqu min al-irth wa qulna yakfika an tabkihi, haka min al-futya allati yahtaziha kullu qadin yaqdi wa kullu faqihi. Yace qul, ka ce liman yulgizu, ga wanda ka hore horen almasaila mas'aloli, wanda ka ganuwa ya yi da sau na mas'aloli na addini, to ka ce mai inni kashifun, lalle zan kuran yi sirraha asirin abin nan da kai ganuwa tai, allazi tukhfihi, wanda ka ɓoye, yanzu yanzu ina tona asiri ne. Inna zal mayyita, haƙiƙa wancan mataccen, allazi wanda ash-shar'u shari'a qaddama ta gabatar da akha irsihi dan uwan mata tai alabni abihi daga dan babanai, wato daga shaqiqi ne. Wannan mataccen nan da shari'a ta ɗauki dan uwan mata tai tabba gado akan dan uwa nai shaqiqi, ka ce rajulun mutunna, shi mamacin, zawwaja sai ya aurar da ibnahu ɗanai, biha matin sarakuwa lahu tashi, an ridahu kuma da yarda tai. Kana da ɗanka ya girma, sai ka tafi ga gida ka auri ɗiya, da ka auri ɗiyar ga shi ko ɗan gana ka sai ka aura mai uwarta, babu komi, ya halarta ga shari'a. Kai ka auri ɗiya kai da tsoho, shi ko auri tsohuwa, innatta ta cikinta, uwarta ta cikinta, ita an ka benga haka an kai. Kaga uba aure da ɗiya, shi ko ɗana aure da haka auren yake, kuma an ribahu da yarda tai, ba tilasta an kai ba, shi ma babu mafhumi gare ko tilasta shi inda aure an kai yayi. Wala garwa fihi, babu mamaki cikin wannan, shari'a ta yadda da wannan. Summa mata ibnuhu, sai ɗan gana shi na ciki ne daga auren uwa, sai Allah ya mai cikawa. Wa qad aliqat minhu, ta samu ciki da shi, ita uwat da ɗan ka aure tana da ciki. Faja'at, sai ta zo bibnin da ɗa, sai Allah ya sa ta haihu ɗa ya suru zawihi, wanda ke faranta ran ɗaya mutane ne ma'abuta ne. Kaga dai baban yaron ga ai son ɗan ga kai don jika ne na, ita kuma matar ga ta baban ga ɗan uwanta na, uwar su guda da yaron ga, son abinta ta kai kaninta na, kaga ya suru zawihi yana faranta ran su. Fa huwa ibnu ibnihi, kaga ibnu ibnihi dan ɗane na ai, bi gairi mira'in, babu gardama ko don ɗan ɗane na. Wa akhu irsihi, ba ɗan uwan mata ta na ba, uwar su guda da mata ta, bila tamwihin, babu magudi. Wa ibnul ibni, ɗan ɗan ɗa, asarihu tsintsa adna, Shi an mahi kusanci ilal jaddi ga kaka, wa aula kuma shine mahi cancanta bi irsihi ya gadi kaka min akhihi daga dan uwan ga. Lokacin da Allah ya wa uba kakan ga cikawa, yana da shaƙiƙi nai, amma kuma yana da jika wanda kuma ɗan ɗan ɗa ne na. A kuma ɗan uwan mata ce na ko. To don hakan ga wa za a ba? Ibnul ibni wa in safala. Abul abi wa in ala. Wabnul ibni. Don hakan ga, kaga wabnul ibni sarihu adna ila al-jaddi wa aula bi irsihi min akhihi. Faliza, saboda haka, hina mata, lokacin da kakan ga ya mutu, ujiba, sai an ka wajabta sumunu turasi, ɗaya daga cikin takwas na gado, lizzaujati, ga mata, saboda yanzu an samu ɗa. Ko dormi ta gado rubu'i, amma in babu ɗa, in akwai ɗa fa, ta koma sumuni. Ɗan nan ko, ai ɗan ɗanka manzila ɗanka yake. Ɗanka na cikinka ya Allah mai cikawa, sawa'un da ita ka haiko da wata. To Allah ya mai cikawa, amma ɗa ne ai shi an manzila te. Don haka ko da Allah ya ma cikawa, akwai far'i wanda yake ɗan nan ya tashe ta daga rubu'i ta koma sumuni. Sai ya asibci ɗago jikanka. Kaga sai an ka bata sumunu turasi tastawfihi, wanda shi take cikawa, shi an nata. Wa hawa ibnu ibnihi, ɗan ɗan ɗanai sai ya tara allazi huwa, sai ya tara baqihi ɗin can da a ƙarshe, shi an maf'ulin hawa. Wa hawa ibnu ibnihi baqiyahu, saboda waƙa an ce baqihi, saboda nasaba na bayyana ga su qadi da rami mai yana. To sai ya tara shi ibnu ibnihi ɗin ga allazi wanda yake huwa fil asli, ga asali akhuha, ɗan uwanta na min ummiha, ta jihar uwarta. Kaga li ummin tana. Ga sun kwashe kaya sun koma gidansu. Wa takhallal akhu shaqiqu, ɗan uwa wanda ashaqiqi ya yohinta min al daga gado bai samu ko sisi ba. Wa qulna, muka ce gare shi, ya kafika an tabkihi, an tabkiyahu, ka aza kukan rashin ɗan uwanka, ya kafika, ya ishe ka. Ha, kuka an nashi, ya gadi kuka ya ko sisi. Kuma ka aku haka akai ko shi an nassun na ashe ko la hulfa fihi, la hulfa yujadu fihi. Haka Allah ka son ayi. Haka min nil futiya, don hakan ga kai mai daƙashi da dabino. Yan gonka ga fatawakka nan, allati ya hata ziha kullu qadin, wadda kowane alƙali ita zai dauranta. Kuma ya qadi wanda ke hukunci, wa kullu faqih, haka dukkan masani huru'a. Qala, ya ce, falamma asbattu, lokacin da ni tabbatar mai aljawaba kai Harisu, don Harisu aka ba labari an shigo cikin ruwa. Lokacin da ni tabbata ma tsohon nan jawabi, wastasbattu, ni bi tabbatu as-sawaba, sawaba minhu, daga gare shi, nace abin da wadi daidai na, ka gamsu? Qala li, sai ya ce, ahlaka wallaila. Cikin daren ga kahin shigo inda kake Harisu. Yace to ka ta inda iyalinka kuma ka bi daren ga. Ana ruwa fa. Fashammir zaila, ka ta kwankwa hijela ka tahi wallahi don barin nan za ka yi. Wa badir saila, ka tahi can kai da ganganto da kai da dam ruwan ga da ka gudana. Fa qultu, sai ni ce, inni bi dari gurbatin, gidan bakunci nake, kai ka kawo ni kuma kace in ba da ansa. Sannan wa fi iwa'i afdalu qurbatin, cikin tara ne akwai mafi falala ibada. Bako nake dan hanya, kuma na ba da amsa cikin daren gaza hakurata. La siyama balantana ma wa qad agadafa junhu zalami, hihhikin duhun dare ya saku kariya tai. Wasabbaha ra'du, ga mala'iki can na tasbihi fil gamami, cikin giragizai. Haba, ga ruwa ga duhu. Faqala, ya ce, ughrub, ka dai nisanta wallahi, afakallahu. Allah shi baka lahiya. Ila haisu shi'ta, duk inda za ka na, amma wallahi ba gidan gaba. Gaga dai dole ɗaya sa su kayan nan kenan, saboda sun yi ka a ba da ansa. Wala tadma' fi an tabita, kada ka yi tsammanin wai kana iya kwana wurin ga, wallahi ba ka kwana gidan ga. Fa qultu, ni ce, wa lima zaka, to saboda mi abba ka bari in kwana wurin ga? Ma'a khuluwi zaraka, na ga gidanka babu kowa, kai ɗaya na. Yohin ta farfajiyarka. Qala, ya ce, li anni an'amtu nazara, saboda ni na kyauta dibi na. Fil iltiqamika, haɗewar kama hadara abin da ya halartu, na ga yadda ka cinye dabinon gar da kashi. Hatta lam tubqi wa lam tazar, baka raga ba baka wanzas ba. Fara'aituka, na gane ka, la tanzuru, baka ma nazari, fi maslahatika, ga maslahaka, wala tura'i, baka kiyaye hifza, tsaron sihhatika, lahiyarka. Don haka tunda baka san maslaharka ba, baka tsaron lahiyarka. Wa man am'ana, duk wanda ya zurhafa, fi ma am'anta, ga abin da ka zurhafa, wa tabaddana, ya cika ciki ne ma, ya cika ciki ne ga ma tabaddanta, abin da ka cika cikin ka da shi, lam yakad, wallahi ba zai kusata, ya khalusu, ya tsira, min kiddatin, daga cuta ba. Wato gamba, wannan abinci in ya koshi ya kai koshi, to zai gadar da illa. Mudnifatin, mai gadar da rashin lahiya. Wallahi ɗayan biyu, mai cin abinci iri da ka haɗiye shi, to wallahi sai an gane da illa.
Aw haibatin, ko burkucewa ciki, mutlifatin, mai halakaswa. Yana yiwa kuma nan ga zawo ya kucce ma ka kama gudana ka mutu gidan ga. Don haka wallahi ba a guda, rashin lahiya ba ta kama ka halaka gidana ko kuma gudanawa. Don haka fada'ani billahi, i ka bar ni na gama da Allah, kafafan, ka ishi da kanka in isu da kaina. Wa kharuj, kuma ka hita, anni, ka bar gidan ga, ka nisance ni, ma dumta mu'afan, ko ma don suna wata nusa na sa ma dumta ta hi abin ga, ko ma dumta tun kana mu'afan lahiya lau, tun baka fara gudanawa ba, ko tun muna lahiya lau. Fa wallazi yuhyi wa yumitu, na rance da wannan da ke rayawa ya kashe, malaka indi mabitun, baka da wurin kwana gidan ga, ba kwanci gidan ga. Falan ma sami'tu, lokacin da ni ji aliyatahu, rantsuwa te, wa balauta, kuma ni jarrabi baliyatahu, musiba te, ni san wanga mutum bai bari na gidan ga. Kharajtu, sai ni hito, min baiti, daga daki ne, bil ragmi, tilas kai Harisu, wa tazawwudi, kuma tare da bin ragami wa tazawwudil gammi, tare da guzurin bakin ciki. Na bar gidan nan tilas, kuma na bar gidan nan ina mai guzurin damuwa. Tajudu nis sama, gare sama nan min baiwa, ruwan sama na ta bugu na da hitowa ta da gidan nan. Wa takhabbidu bi zalma'u, sannan duhun hanyoyi suna ta sanya ni ina hogobniya, in hwada wagga koha, in hwada wanga gida. Watan bahunil kilabu, karnuka na taimin haushi. Wata taqazafu biyal abwabu, ƙohohi na ta jeheheniya da ni, ina kwankwasawa a koran. Haka ne kama yi hatta saƙani ilaika luduful qada'i, hatta taushin hukunci na Allah ya gargado ni zuwa gare ka. Fa shukran, to ina godiya, liyadihi, ga ni'imati albayda'i, wadda afara fes. Fa qultu lahu, sai Harisu ya ce da ni ji wanga labari sai ni ce a habibbi liqa'ikal mutahi, ma dalla da wanga haɗuwa naka abin kaddartawa, ila qalbi, zuwa ga zuciyata, almurtahi, wadda ake faranta mare mai nishadi. Summa akhadha, sannan Abu Zaidin ya shiga yaftannu fi hikayati, yana ta rihwantawa, yana ta shiga wannan fanni da wannan fanni, nau'antawa cikin hikayoyi ne. Bayan wannan ya koma bani wata. Wa yushmi fana shada, yanna ce ya rira waƙa, wa harraja, kuma ya kukunta, ya ce lalle sai ya hita. Mu ce ba bai zama wallahi ni ya ce a ina. Sun ma'ammal makharaja, sai ya nufi wato mafita, ya nufi gate, wato na shara ma'ana tiyar rance, wa harraja, kuma ya ci in Allah ya so, billahi allazi bai sai na tahi. Shine na shada wa harraja. Summa ammal makharaja, ya nufi mahita, wa an shada, sai ya rira waƙa, iz arraja, sa'ad da ya karkata zuwa ga hita. Ce la tazur man tuhibbu fi kulli shahrin ghayra yawmin wa la tazidhu alayhi, fajtila'ul hilali fi shahri yawmun thumma la tanzuru al-uyunu ilayhi. Yace la tazur, kada ka ziyarci wato man tuhibbu, wanda kake so, fi kulli shaharin, cikin kowane wata, kada ka abuce shi ka kai mai ziyara, gaira yawmin, in bai ni guda ba. Duk wata ka kai ziyara so guda ga masoyinka. Wala tazidhu, kakka daɗa, alaihi, akan so guda. Yace fajtila'ul hilali, halartar zuwa dibin wata, jinjirin wata, fi shahari, cikin wata, yau mun gudana, rana guda. Summa la tanzuru al-uyunu, sai ga yana ta hito, amma sai ga idanu ba su dibi ilaihi, zuwa gare. Don hakan ga da ka wuce zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, to in ka zo wata ba a bari ka shiga. Shi na ya benga. Don hakan ga kenan bai wuce kwana guda, bai dai wuce yan auyen gana inda Harisu. Qala al-Harisu ibn Hammam, Harisu dan Hammam ya ce fa wadda'atu, dole sai ni ban kwana da shi, bi qalbin, da zuciya, dami, wadda an mai jinin alqurhim ya kwanta, kamar duk mikin da cikin zuciya tana ta jini, wai damuwar ta yake gwadi mai yawa. Wa wadaitu, ni guraci.